Mai nagarta yadda na ji a makaranta, in faɗa ban kuskure ba. Na yi salati sallamawa ga fiyayyen annabawa, Mustapha ɗan Larabawa, wanda shi na fi so da kowa, kun sani ko ban faɗa ba, ban tsaya ba da gaisuwata, dole ne sai na isarta gun sahabban ɗa hakwata, alihi duka na karanta ba da ware ko guda ba. Yau abin da ya firgita ni, ya saka ni cikin tunani, shi nake so zan bayani. Karkaɗe kunne ka ji ni, zan faɗa maka ba da wai ba. ‘Yan uwa kun gan sani, ni abin da ya tsorata ni, ya saka ni cikin tunani, mutuwa na ji za ta ganni, gashi ban mata tanadi ba. Wata aya ce na ji ta, malami na ya karanta, ya gaya mana fassararta. ‘Yan uwa don kwarjininta, ban tsaya wata tambaya ba. Kun ji ayar zan faɗe ta, mai yiwa ku za ku santa, kulle nafsin sai gabanta, za'iqatil maut jita, babu wanda ba zai mace ba. Hadimin lazzati mutuwa, baktatan taka zo ma kowa, ba na tuko ko sanarwa, in ta zo muku ba musawa, wai ku ce ba za ku je ba. Rabbi ƙara min fasaha, in gino baiti da haha, don faɗar aya sahiha. Ai, iza ja'a ajaluha, ƙarashen ne ban faɗa ba. Ran da duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kai mata ja in ja ba, ba a jinkirta ma kowa, ba a gaggauta ba kowa, ajami ko Larabawa, in ta zo to sai macewa, ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ‘yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba. Malamai haka jahilawa, masu kurɗi talakawa, masu mulki dungamawa, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba. Dubi ayar Ƙur'ani, kulli nafsin ta yi bayani, da'iqatil maut aini, ko a ƙauye ko a birni, babu wanda ba zai mace ba. Duk mutum da sanadin shi, wani ya yi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ma haɗari silar shi, babu yadda ba za ta zo ba. Wani na yawo a titi, wani na ciniki a kanti, wani ko na shafe fenti, wani ma ya kama kati, bai sani yau zai mace ba.
الذي يوسوس في صدور Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar garin Bukkuyum, mazauna gari, mun baƙin cewa mu zo domin mu yi gangamin na zaɓe mu da za a yi tun daga shugaban ƙasa ɗan majalisar jiha. Amma Allah ya fi mu sanin abin da aka yi. A jiya da daddare Allah ya ma wasu bayan Allah ajali a kan hanyar su ta daga Gumi zuwa komawa Gusau, inda suka yi karo da wasu mutanen garin Bena, inda yanzu haka mun zo domin a yi jana'izar waɗannan 'yan Bena wanda aka kai a masallacin Juma'a yanzu. Ba abin da za mu ce illa mu yi masu addu'a da Allah ya ci masu gafara, Allah ya yafe masu kurakuransu. Mu kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Mun zo mu yi maku gaisuwa ta ta'aziyya na wannan rashin da aka yi akan wannan muka kai ƙarshen cewa babu wani abu wanda za mu yi na harka ta kamfen a wannan gari. Sai a haƙuri, za mu samu lokaci a shi shugaban wannan tafiya a Abdullahi Abubakar zai zo ya kwana wannan gari domin a yi abin da ya dace. Amma yanzu mun zo mu jajanta muku, mu muku jaje ɗan uwan bayan Allah da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu dukkan kurakuransu. Muna yi ma mutanen Kebbi State, ƙasar Gumi wato Bena, gaisuwa da kuma yaranmu, 'yan uwanmu, 'ya'yanmu, 'yan garin Talatan Mafara da Allah ya karɓi rayukansu jiya da daddare. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa su huta. Muna ba mutane haƙuri domin ita mutuwa tana ga kowa, rigar kowa ce. Za ka sai mu yi haƙuri saboda girmama waɗanda bayan Allah da Allah ya ɗauki rayuwarsu, dole mu tausaya ma rayuwarsu, dole mu ɗage wannan taron da za mu yi domin tausayawa zuwa gare su. Muna godiya ga al'ummar garin Bukkuyum, muna yi ma kowa fata alheri da kuka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Duk da timeline ya ɗan sako kaɗan na batun titin kuma ba da wannan titi ko za a ci gaba da shi wanda ya taho tun daga bakin titi har zuwa cikin garin Bukkuyum insha Allah. Allah ya ji kansu da rahama. Mun gode. Sannan kamar na faɗa, babu sa rana daban da za mu dawo Bukkuyum. Kuma muna roƙon kowa da kowa ya yi sarki addu'a saboda bai da lafiya yanzu haka yana Abuja. Allah shi ba shi lafiya, Allah ya dawo da shi gidansa inda iyalansa lafiya. Allah shi haɗa mu da shi a cikin aminci da salama. Allah ba shi lafiya. Don haka muna son malam ya yi addu'a ta musamman zuwa ga waɗannan bayan Allah da suka rasa rayuwarsu da kuma shi sarki da bai da lafiya da Allah ya ba shi lafiya. Malam.
صلوا على النبي الكريم. Sannan kuma a karanta قل هو الله ƙafa uku, suratul bismillah bayan salati. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Wa'annan ‘yan uwa namu da suka rasu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka yaye ma iyalansu raɗaɗin maraici, Allah ka ba su aljannar ta firdausi, Allah ka yalwata kaburburansu, Allah ka sa kabarin su ya zama rawdan min riyadil jannati. Sauran marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, musamman mai martaba, Allah ka dawo da shi cikin iyalin shi, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Mai girma gwamna, Allah ka yi mai jagora bisa ga wannan tausayawa. Sauran jagorori gaba ɗaya Allah ka yi musu jagora. Allah ka ba mu nasarar wannan tafiya. Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya.
Fama da aiki, wani na sukuwa a doki, wani na wanka a tanki, wani ko ya kama wanki za ta zo bai ƙarasa ba, wani ko na cin abinci, wani ko sai ya yi bacci, wani na fama da ƙunci, wani ko a cikin takaici zai mace bai ma sani ba, wata na tuƙin tuwanta, wata ta zo haihu.
Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma shugaban ciyaman na neman zaɓen gwamna na 2023, Alhaji Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmudu Aliyu Dallatun Zamfara, da kuma mataimakin gwamna na Zamfara Hassan Muhammad Nasiha, da tsohon mataimakin gwamna Muntari Ahmed Anka, da tsohon mataimakin gwamna Ibrahim Wakkala Muhammad, da chairman na APC na jihar Zamfara, da speaker na majalisar dokoki da 'yan majalisa ta dokoki, da kuma tsohon ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe Alhaji Isa Ibrahim Ruwan Ɗoruwa, da kuma tsohon ciyaman na APC Lawal Gabdo Lawal M Liman Ƙauran Namoda, da kuma Alhaji Sani Shamba Wamban Shinkafi mai ba gwamna shawara a kan harkokin siyasa, da kuma tsohon babban darakta Alhaji Hanafi Moriki, da sauran duk waɗanda muka zo su mutane na da yawa wasu. Akwai su Sha'ibu Musa, su Usman Ɗan Kalili, duka dai. Wannan su ne muka zo tare da su domin mun zo mu zo nan domin gabatar da fafutukar neman zaɓe na gwamna da 'yan majalisunmu da shugaban ƙasa a ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar. Amma sai ga shi Allah ya yi ikonsa. A jiya wasu bayan Allah sun samu haɗari inda har da 'yan garin Talata Mafara mutum uku suka rasu da kuma mutanen Bena mutum biyar. Mun so mu ɗage wannan taron, amma muka kuma already an ce mutane su zo. Su ma in ba mu zo ba za su ga cewa a yi masu laifi. Shine muka zo don mu samu jana'izar waɗannan bayan Allah ko mu jajanta ma al'umma akan abin da ya faru na wannan iftila'i. Shine muka ce za mu zo masarauta kuma mu yi maku ta'aziyya waɗannan bayan Allah da suka riga mu gaskiya, sun riga mu gidan gaskiya, da kuma neman masu addu'a gare ku da malamai domin neman gafarar Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka shine muka zo wannan taro mun ɗage shi, mun gaida al'umma, amma shi tsohon gwamna zai dawo ya kwana Bukkuyum. Sannan kuma muka zo mu yi maku jajen sarki da bai da lafiya yana asibiti, da kuma yi masa addu'a na Allah ya ba shi lafiya, dawo da shi cikin iyalin shi lafiya. Haka dole sai mun zo mu gaishe ku da uwayen ƙasa da annan, ba za mu ce mu wuce ba mu zo mu gaida uwayen ƙasa ba. Da haka mun zo ne don ta'aziyya da kuma yi ma sarki addu'a na Allah shi ba shi lafiya. Saboda haka za mu sa Malam Ibrahim Wakkala ya mashi addu'a. Ina Malam Ibrahim Wakkala?
Kai ne abin roƙo, kai ka ce a roƙe ka, mun bi umarninka mun roƙe ka. Allah, albarkacin roƙon da muka yi, don kai ne mai biyan buƙata, Allah ka biya bukatocinmu na alkhairi. Waɗannan bayin Allah da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka haɗa mu da su aljanna. Waɗannan matsaloli da muke fuskanta na rashin tsaro, Allah ka ba mu tsaro. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan fitina. Allah ka nuna mu fitinan nan ƙarshen mu. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Waɗannan jagorori namu, tun daga mai girma gwamna da tsohon gwamna Abdulaziz Yari, Allah ka taimake su, ka karfafe su. Allah ka ƙara mana haɗin kai da zaman lafiya a jihar Zamfara baki ɗaya. Allah ka karfafi shari'ar musulunci da musulmi baki ɗaya. Allah, dukkan mai nufin mu da alkhairi, Allah ka sanya alkhairi a hannayensa. Allah, dukkan mai nufin mu da sharri, Allah ka mayar masa da makircinsa, ya rabbal alamin. اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا وكبيرنا وصغيرنا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. اللهم اجمعنا معهم في جنتك يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Rahim. Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Bello Matawallen Maradun, mai girma tsohon gwamna Alhaji Abdulaziz Yari, mai girma tsohon gwamna Alhaji Mahmudu Matawallen Zamfara, da sauran jama'ar da auren ga tawagar ku ta wata duka, ina muku barka da zuwa. Sannan mai martaba ya wakilta ni akan madadin ƙasar Bukkuyum baki ɗai nuna alheri zuwa gare ku. Insha Allahu billahi ta'ala, wannan abubuwan da aka ɗauka na ganin an samu nasara ga tsaro, muna fatar Ubangiji Allah ya ƙara ba mu nasararta. Ubangiji Allah ya ƙara ba mu nasararta. Mai martaba ya samu kowane ƙauye a zan karanta Qur'ani, ana roƙon Allah shi kawo ƙarshen wannan musiba, saboda abin da Allah ya aiko duka ba mu haluki da iya taro nai, sai dai mu roƙi sauƙi ga Allah. Allah ka mu sauƙi, Allah ka mu sauƙi. Ubangiji Allah madaukakin sarki shi mai da waɗannan manyan manyan baƙi da Zamfara gida lafiya. Muna farin ciki yadda Allah ya dunkule Zamfara wuri guda ta koma manyan manyan mutanen Zamfara yau suna gidan ga su an Zamfara. Ubangiji Allah ka ba da nasara zaɓe mai zuwa. Darajar Qur'ani, barka manzon Allah. Assalamu alaikum. Usman ya ce a ba mai girma gwamnan jihar Zamfara Alhaji Muhammadu Bello Matawallen Maradun zama shi at ma'alleɗin Bukkuyum, ma'alleɗin Bukkuyum, ma'alleɗin Bukkuyum, saboda amshe ta hannu biyu, saboda mu idan mun gani shi mun ga basaraken Ibn Kansul ta Bukkuyum. Ubangiji Allah ka ta amfane mu zuwa gare shi da amfani ƙasar Bukkuyum baki ɗaya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.